Kashi na 13. Kai ya jinjina masa alamar baya son jin komai. Ya ɗan ƙara babbaga kafaɗarsa tare da ɗan hogin nashi ta gefe sannan ya fice. Mahir ya bisa da kallo. Momi daga duk ke tsaye a bakin ƙofar ta tana kallon su ta ƙofa. A ranta kuwa babu abin da take kullawa sai tabbatar ma Daddy bata ji maganarsa ba. Don ko ana ha maza ha mata, sai ta tabbatar da ƙiyayyar maƙiyanta a zuciyar 'ya'yanta ya jima bai yi abin da ya ɗauka alwashin ba. Iyaka dai ya ce ya sake ta ko to sai me? Ko rabuwa ta da shi, ta san yanzu Sharif da Mahir sun taka matsayin da za su iya riƙe rayuwarta fiye da shi. Husaina da ke daga ɗakin su tana sauraron komai, ita ma ta kwala ma kira. Da sauri ta iso tana faɗin, "Gani Momi, ki bi min yayan ku ki ga ya tafi ne ko ya koma can gida." "Okay Momi." Ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa, Mahir ma ya bar falon. Da haka ta fita da saurinta, sai dai kuma dole ta yi baya ta ɓuya don hango yayin nata a tare. Yayin Sharif na waya ne, sai Mahir tsaye a gefensa alamar jira yake ya kammala. Wayar ya sauke bayan ya yi sallama da Dr. Jamal. "Me ya faru kuma?" Ya faɗa cikin kafe Mahir da idanunsa da launin su ya canza gaba ɗaya. Shi ma Mahir ɗin kallon sa yake rai ɓace. "Ni zan je na ƙara duba a nan yanzu. Dan ba zan iya ƙin yin hakan ba gaskiya." Wani irin murmushi da Mahir ya kasa bama fassara Sharif ya saki, sai kuma ya ɗago yana duban sa cikin ido. "Brother, be careful." Ya faɗa murmushin fuskar tasa yana ɓacewa. Da kallo mai ƙara harzuka zuciya Mahir ya biya yan nasa. Dan tuni har ya bar wajen ya nufi gate. Cikin dakewa ita ma Husaina ta zo ta wuce sa kamar aikenta akai. A mota ta samu Sharif yana kwance cikin kujera, idanunsa a lumshe. A can gefe ta ɓuya tana kallon sa, ya kai kusan mintuna 10 a wajen kafin ya ma motar ki ya bar anguwar. Juyawa ta ta koma gida, bata samu Mahir a inda ta bar sa ba. Da haka ta kai ma Momi bayanan da ta aike ta. Jin Sharif bai shiga gidansa a nan ba ya sa Momi sauke na nauyar ajiyar zuciya. Sai dai a can ƙasar ranta ta gama shirya makaman yakar su Mami ɗin, ta yadda in har suka tashi tafiya sai sun wuce da 'yarsu. Wucewar da har abada ba za ta sake leƙo Najeriya ba, balle ta raɓa masa 'ya'ya. Duk da ta faɗa ma Momi damuwarta, hankalinta bai kwanta ba, sai faman kai kawo take na neman mafita. Zuciyarta ce ta ba ta shawarar kiran biyu daga cikin ƙannan ƙawayenta da ta fi aminta da su. Cikin sa'a kuwa duk ta same su, umarnin su zo gare ta ta ba da kai tsaye, kai ka ce ita ɗin haihuwarsa ta. Babu ko wanda ya musa mata, sai ma tabbatarwa kafin mintuna 15 da ta ba su za su iso. Hakan kuwa aka yi, don mintuna 12 bai gama cika cif ba, Sima da Amal suka iso. Amal da Sima 'ya'yan talakawa ne fitik, sun haɗu ne da Faɗuwa a media, komai tai a shafinta na Instagram cikin yabanta da mata comment suke. Idan wani ya zage ta, za su haƙiƙace wajen kare ta, ko da kuwa akan gaskiya aka zage ta. Waɗannan garkuwa da suka dinga bata ya sa ta fara kula su, har ta kai da sun haɗu a zahirin rayuwa. Da farko ganin su ba 'ya'yan kowa ba ne ya sa ta ja baya da su, sai kuma haka ya gagara dan suna taka rawar gani a duniyar ta ta yanar gizo sosai. Dole ta buɗe bakin aljihu wajen gyara su Sima ɗin ta hanyar siya musu kayayyakin sawa da kai su wajejen gyaran jiki na manyan yara. Maimakon ƙananan man bleaching da suke shafawa, sai ta ɗaura su akan manyan harka masu tsada. Da ya ta ma allura aka yi mata. Cikin ƙanƙanin lokaci da canja musu rayuwa, suka fara karo da manyan yara. Faduwa na da wasu ƙawayen bayan su Sima ɗin, dan ita mace ce mai yawan kwashe-kwashen ƙawaye. Ita da mafi yawan ƙawayenta sun yi matuƙar suna a media, musamman TikTok a yanzu da ke taka rawar gani a rayuwar yaranmu. Komai na rayuwar Faɗuwa da ƙawayenta a bayyane yake. Duk inda za su samo location ko background a yi bidiyo bai musu wahalar zuwa, ko da a wajen Kano ne. A ɓangaren lalacewa, ba za mu ce dukansu a lalace suke ba, don kuwa akwai wanda a cikinsu da yawa babu ruwansu da mazan, in ba ma a ɗan ɗauka bidiyo ba ko abota shi kenan. Faduwa na ɗaya daga cikinsu, don tunda ta tashi Sharif kawai take gani a idanunta da soyayya. Hakan yasa duk haɗuwar namiji ko kuɗinsa bai cika zama a gabanta ba, in ba wani abin hannunsa take buƙata ba. Tana samu kuma za ta watsar da shi a wuce wajen. Duk kuma tana yi cikin taka tsantsan da Sharif bai san hakan ba. Hatta harkar media ɗinta Sharif bai sani ba, kasancewarsa mutum da ya fi damuwa da aikinsa fiye da komai. Idan ka gansa a yanar gizo, akan abin da ya shafi ci gaban rayuwarsa ne, ba kalle-kallen banza ba, sai ko ganin labarai masu muhimmanci da ya fi ziyartar irinsu BBC, ko ya zauna ya kalla a talabijin ma ya fi masa sauƙi. Amma a wani lokaci Farhan ya taɓa masa shagube da tsiyar da Faduwa ke tsulawa a yanar gizon, har ya nuna masa wani bidiyo. Ransa ya ɓaci matuƙa, duk da iyayensu suka matsa ya auri Faduwa, tun baya kulawa har ya ji ya fara santa, saboda sanda take masa ba na wasa ba ne.
Sosai mata faɗa da gargaɗi har da barazanar barin rayuwarta in har ya sake ganin wannan shirman banzar daga gare ta. Ta yi kuka da alƙawarin dainawa a lokacin har sai ta baka tausayi. Daga haka bai sake bin diddiginta ba don bai da wannan halin sam ga waninsa. Ya dai yi imanin yadda ya mata, insha Allah ba za ta sake yi ɗin ba. Sai dai kuma ba hakan ba ne. Don ko sati 2 kasa cikawa Faduwa ta yi saboda ta riga ta saba. Amma ta bi shawarar ƙawayenta, ta samu Farhan har gida, ta masa cin mutunci da gargaɗi bayan ta gano shi ne ya nuna ma Sharif bidiyon. Daga hakan ta ci gaba da harkokinta, sai dai cikin taka tsantsan. A ɓangaren shaye-shaye kan ba sa shan komai sai shisha da yaranmu suka maida fashion a yanzu, wanda ta koya ne shi ma wajen wata ƙawar tata, har su Sima su ma suka koya a wajenta. "Baby Faɗi, me ke faruwa? Dukin tada mana hankali." Amal ta faɗa cikin nuna tsananin damuwa da tashin hankali. "Me ma bai faru ba, Amal? Na tsane ta, na tsani yarinyar nan fiye da mutuwata, amma Salmat ya kasa fahimtar hakan. A yanda nake ji Allah zan fa iya kashe ta ma." Idanu duk suka zaro na tsorata da kalamanta. Cikin girgiza kai da tarar numfashin ta Sima ta ce, "Kyan ga nutsu, ki mana bayani yadda za mu gane please, wace ce? Me ya haɗinta da mijinki kuma da har ya kasa fahimtar ki?" Maimakon amsa sai ta fashe musu da kuka. Hankalinsu sake tashi ya suka zagaye ta suna lallashi. Sai da ta mai isar da sannan ta fara ba su labari. Da farko sun yaba masalanta na kisin mijinta gaban Anam. Daga ƙarshe suka nuna tsantsar takaicinsu da biye ma yarinyar da su Sharif suka yi na yarda da wai ta ji ciwo. Sima ta murmushi tana kaɗa kai da taune lips. "Kar ku damu, ina da shawara wadda na san in har kika bi ta fada har abada yarinyar nan sai ta fita rayuwarki. Ni fa nan muka haɗu da ita nan a salon tare da shi na san yarinyar nan ba ƙaramar 'yar bariki ba ce. Sai da kika sake sanar min haihuwar Turai ce tashin can na ƙara tabbatar da i lallai hasashe na na kan hanya ashe. To a wannan karan aurensa kike yi, dole ki yi komai domin ki raba ta da mijinki da ma hanyar gidanki gaba ɗaya. Ni fa wannan dogon bayanin naki ya ishe ni, Sima. Dan Allah ki faɗa kawai, ina sauraron ki." Ha ha ha. Daɗi na da ke wutar ciki, Baby Faɗi. Kwantar da hankalinki in dai don wannan yarinyar ce mai kama da 'yar tsanar roba. Ki sa a ranki zamaninta ya shafe a duniyarki, zo mu je daga ciki. Bedroom da suka shige suka shiga famfata ta ko'ina. Sun ɗauka kusan mintuna 40 kafin su fito, fuskarta washar da murmushi kamar ba ita ce a birkice ɗazun ba. Ganin har lokacin Sharif bai dawo ba, ta saka su su gyara mata gidan. Duk da yadda ta saka su aikin cikin bada umarni ya sosa masa rai. Haka suka zage suka hau mata gyaran lungu da saƙo. Ita ko tana zaune a falo tana duba comment na sabon postin da ta yi ɗazun a TikTok kafin suna sa nan su zo. Nan ko ina ya ɗau ƙamshi, ta nuna masu jin daɗinta, amma duk da haka sai ta saka su su mata girkin dare kuma tare da gyaro sashen Sharif. Kowace da hanzari ta amsa ita za ta gyara sashen Sharif ɗin. Hararas ta shiga yi, sai dai kuma ba tare da komai ba. Da sauri Amal ta waske da faɗin, "Na fahimci kowa girkin ne baya so, to mu yi girkin tare, a je a gyara ɗan ɗin tare." Sima ta ce, "To hakan ya fi kam." Sai a lokacin Faɗuwa ta yi dariya da faɗin, "Duk zame zamen kun dai sai kun yi, in ba haka ba na fasa sayan ashobe Mira ɗin." Su ma dariyar suka shiga yi da faɗin, "Ai ba a yi haka ba, duk za su yi." Hakan kuwa ta kasance, suka yi mata girki tare da gyaro sashen mijinta ba tare da hakan ya dame ta ba. Don hatta bedroom da toilet sai da suka gyaro masa. Tsakar gida kuwa dama mai gadi ke share sa fes, shi yasa da wahala ka ga datti. Ganin magarib ta kusa ta ba su a kuɗin ankon da ta yi alkawari da cewa su tafi, mijinta ya kusa dawowa, ba ta buƙatar ya dawo ya gansu. Ba su ce mata komai ba akan hakan sai dariya da suka yi kawai. Ta masu rakiya har gate suka wuce. Shawarar da suka bata ce ta sa ta goge duk wani ɓacin ranta har na rashin dawowar Sharif gidan har yanzu. Wanka ta yi tare da tsara kwalliya mai ma'ana, ta tsuke cikin wandon jeans da top da suka yi matuƙar fidda ainihin kyawunta da kyawun sura. Kamar yadda gidan ke kamshi, ita ma kamshin take bulalawa. Gani yadda ta yi kyau sai da ta yi ɗan short video tare da bin waƙar da aka fi yawan challenge a kanta a yanzu ta ɗaura a shafinta na TikTok da Instagram. Ita ɗin mai followers ce, cikin ƙanƙanin lokaci likes ɗinta suka fara hauhawa. Bidiyo ɗin ya fara trending ko ina kamar ita kaɗai ce ke lokaci. Sosai farin ciki ya mamaye ta, damuwarta ta ƙara gogewa baki ɗaya. Musamman da 'yan koranta na kusa suna kuɗa ta da zafafan comment. Yayin da masu kishi da ita da ganin ta fi su suka fara jefa comment na bakar magana har da masu zagi. A gefe masu gaya mata gaskiya na jeho nasu akan ya kamata ta rage yin bidiyo da ƙananan kaya da gashi a buɗe ko don igiyoyin aure da ke a kanta a halin yanzu. Su Sima ne suka taƙarƙare wajen mai da martani ga masu irin wannan comment ɗin da masu zaginta. Ita ko sai ma ta kashe datar, a cewar ta sai comment ɗin sun taru za ta zo ta duba.
Bacin ran jin asalin abin da ya faru daga bakin Anam, duk da ba shi take faɗawa ba. Da tabbacin Faɗuwa ce ta kira Momi ta sanar mata wannan accident ɗin ya hana shi komawa gida. Dan ya tabbatar in har ya koma a yanayin da yake, zai iya yanke mata kowane irin hukunci da ya zo masa a rai. A yanzu kuma baya buƙatar haka a gare su. Dan ba zai so a ce daga yin aure sati ɗaya kwana 5 da tarewa hakan ya fara faruwa ba. Ofis ya wuce kai tsaye, inda Farhan da Khalil suka yi mamakin ganinsa, tunda sun san duk wani abin da zai iya kawo su ofis ɗin sun kai masa shi har gida ya duba. Ko gaisuwa da sakatariyarsa ke masa bai amsa ba, hannu kawai ya ɗan ɗaga mata duk da washe baki da take faman yi da taya sa murna aurensa. Har ya kama handle ɗin ƙofar ofis ɗinsa zai shige, ya jiyo, "Bana buƙatar kowa ya san ina nan, okay?" "Yes sir," ya ta faɗa cike da girmamawa a gare sa. Shigewarsa ya har da murza ma ƙofar key. Bai zauna a cikin ofis ɗin ba, ya shige ainihin ɗakin da yake gudanar da zane-zanensa. Har mafi yawan ma'aikata suka tashi babu da ɗuriyarsa. Khalil ya so shiga ya duba sa, sai kuma ya fasa, saboda tun bayan shigowarsa ya biyo bayansa, amma sakatariya ta sanar masa ya ce baya buƙatar kowa. Kiran sallar magariba ya sa shi fitowa, shiru kamfanin alamar kowa ya tafi gida. Sai masu gadi su biyu kawai da ke gate. Na ya tsaya ya yi sallah tare da su a masallacin da ke cikin kamfani ɗin, sannan ya fito. Har ya ɗaukar hanyar gidansa ya canza. Gidansu ya nufa, sai dai kai tsaye a gate ɗin gidansu a nan ya hon. Mai gadi ya buɗe masa ya shige. Duk suna falo gaba ɗaya zagaye da Anam da ke faman rakin za a gasa mata kafa da ruwan zafi. Ta ƙi yarda mami ta mata, haka ma Anti Mimi da suka dawo ɗazun. Amra ce ta kira Abi, isowar Abi ɗin kusan daidai da shigowarsa. Kusan su duka suka juya suna kallonsa da amsa masa sallamar da ya. Cikin girmamawa ya rusuna ya gaida Abi da Mami. Anti Mimi ma suka gaisa. Da shigowarsa ta ƙara ƙarfin kukanta, ta kuma ƙi yarda ta ko kalli sashin da yake. Haushinsa take ji sosai ba tare da ta san dalili ba. Takaici ya saka Mami daka mata tsawa. "Wani irin kalar iskanci ne haka Anam? Shin ke ɗin ƙaramar yarinya ce da kowa zai ta fama da ke akan abin da zai amfane ki?" Da ido Abi ya mata alamar ta yi haƙuri. Ta ɗauke kai da ƙoƙarin barin wajen cikin takaicin ‘yar tata. Abi ya murmushi da mai da kallonsa ga Sharif da ke faman daƙilar waya kamar bai san abin da ake a falon ba. Sake kallon Anam ɗin yayi cikin sigar lallashi. "Mama na, to yayanki ya miki ko?" Da sauri ta ɗago tana girgiza kanta. "Gara ma kowa ya man akan shi ya man Abi." Ta faɗa cikin zafi-zafi da share hawayenta. Amra ta taɓe baki da barin wata, yayin da Anti Mimi da Abi ke dariya. "To saboda me baki son nashi? Bayan tun ɗazu muke nan ana fama da ke, ga ruwan har sun huce." "Anti Mimi, ni dai bana so, ke ke man." Anti Mimi za ta kai zaune, Sharif da har yanzu bai nuna ya san me suke ba ya dakatar da ita. "Anti, barta a canja ruwan dai." Babu musu Anti Mimi ta bashi waje ya zauna. Ruwan zafin ta ɗauka ta nufi kicin. A nan ko kafar ta shiga ja baya, sai dai ta kasa jan jikinta saboda tabul da ya tokare ta. Shi dai bai kula ta ba har Anti Mimi ta dawo da ruwan. Abi kuma dama ya yi ficewarsa saboda wayarsa da aka kira. Ganin yadda ruwan ke tururin zafin ya ƙara ɗaga hankalin Anam. Cikin mararraciya take duban Anti Mimi, amma ta kamar bata ganta ba ita ma. "Ni wallahi ba na son naka," ta faɗa da ɗan ƙarfi da son sake jan jikinta baya. Ganin ya amshi tawul babba da ƙarami a hannun Anti Mimi. Babban ya ɗaura a kan cinyarsa ba tare da ko kallon ta yayi ba, kafin kuma ya saka ƙaramin a ruwan zafin, ƙafar ta ya kamo ta kai hannu za ta riƙe. Wani mugun kallon da ya watsa mata ya sa ta janye hannunta babu shiri babu shiri. "Idan hannunki ya sake kawowa nan, sai na ɓalla shi, shi ma ki yi jinyar baki ɗaya." Kamar ta rushe da kuka take ji, sai dai ta yi alwashin ba za ta bar hakan ta faru ba insha Allah. Yana ɗaura tawul ɗin da ya naɗo ma ruwan akan ƙafarta da ke kan cinyarsa, alwashin nata ya zama tarihi. Dan da gaske kukan ta sanya masu mai ƙarfi, tana ƙanƙame ƙafar Anti Mimi da ke kusa da ita. Tana matso masa tawul ɗin daga ruwan zafi. Sosai yadda take yi ɗin ke neman saka shi dariya, amma ya danne da ƙyar ya ci gaba da daddanna mata ƙafar a nutse. Ta haɗa uwar zufa kafin a gama, hatta da Anti Mimi da ta sha riƙo ta haɗa ta ta zufar, don ba riƙon wasa Anam ce mata ba. Samar da kukan Anam ɗin ya sa su sake fitowa, dole sun kasa daurewa, sai dariya suke kwasa. Aiko ta wawushi Troplus ta shiga jifarsa da shi. Duk yadda ya so daurewa kasawa ya, sai da ya shiga layin 'yan dariya da Abi ma ya dawo yana yin tasa a gefe. Mami ma da ke a kicin dariyar take kwasa, don borin Anam daban ne da na kowa. Ba ƙaramin kulle ta dariyarsa ta yi ba fiye da ta kowa. Shi dai da bai san laifinsa mama bai bar ta ba, sai da ruwan ya huce ya shafa mata man da aka bata a asibiti. Sannan ya saki kafar da kumburan har ya fara saɓewa.
Sai ga mutuniyar gyangyaɗi na ɗibar idonta. Da ɗan sauran murmushin da bai bar fuskarsa ba yake tambayar Anti Mimi ko ta ci abinci, dan yana son ta sha maganinta. Ina fa ta ci? Tunda Aisha ta kawo ta fa take ma mutane bori a gidan nan, har sai da mami ta mata tatas. Anam ɗin ya kalla cikin ido babu zato, hararar da ta wullo masa ta iso gare sa. Da sauri ta kawo da fuskarta don bata tunanin zai juyo ba. Abi da ke kallon sa a gefe ya ce, "Bara na maida ta ɗaki sai ta ci abincin a can kawai ta kwanta." Dakatar da Abi ɗin ya yi cike da girmamawa, don bai kamata shi yana wajen ya bar sa ya jigilar ɗaukar Anam ɗin ba. Cikin matuƙar zaro idanu da suɓutar baki, Anam ta ce, "Wai yayin ne zai ɗauke ni?" Harara ya wurga mata, ta kau da kai gefe cikin ƙunƙuni take faɗin, "Ni dai Allah ba na so, gara ma a nemo min wulcaya." Rankwafawarsa kan tana shirin ɗaukar nata ya sa ta haɗiye abin da take faɗar da sauri tana ƙoƙarin zabura gefe. Kasancewar Abi a wajen ya sa shi ƙin cewa komai, ya ɗauke ta gaba ɗayanta. Ya ɗaura sama, Anti Mimi biye da shi. Ɗakin mami suka nufa kamar yadda Anti Mimi ta ce. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfin gaske lokacin da yake ajiye ta akan gado. Dan tun da ya ɗauko ta ta ɗauke numfashinta da rumtse idanu, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Shi ɗin ma da ke ƙoƙarin dannewar tashi zuciyar bugu take yi da gudu a ƙirjinsa, har numfashinsa na season. Ajiyar zuciya ya sauke tamkar ita, sai dai tasa ta fita ne a ɓoye. Sallamar mami ta sa shi haɗiye abin da ke masa kai kawo. To ya ɗan hannunta ya amsa yana ɗan murmushi da faɗin, "Mami, da kanki." Murmushin ita ma ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta harara Anam da ke kwance lamo tana sauke ajiyar zuciya. Mai rakin tsiya, yanzu waye ya ji daɗin? Ni kam zan ga yadda zaki ƙare lokacin rainon ciki balle ranar haihuwa. Mijinki dai ya ga ta kansa ai. Dariya Anti Mimi ta sanya yayin da Anam ke tura baki gaba. Ta ɗan saci kallon Sharif, sai ko idonta cikin nashi. Sosai ya sarƙe ta da su, sai da ƙyar ta samu damar fusgewa. Tari mai alamar sarƙewar yawu na kubce mata. Wani irin yanayi da ta kasa ba mu fassara ta karanto a cikin ƙwayoyin idanunsa. Hatta da tsigar jikinta ya matsawa ta shiga yi. Ga tarin ya ki tsayawa har sai da Anti Mimi ta tada ta zaune tana bubbuga bayanta. Kamar ba shi ne sanadin komai ba, cike da basarwa miƙa ma Anti Mimi ruwa. A baki ta saka mata, sai da ta sha sosai kafin tarin ya lafa. Idanunta har sun yi jajar. Sannan mami ta mata tana ƙoƙarin ficewa domin nuna kara gare su, tunda dai duk suna ƙoƙarin nuna kulawa gare ta. Bai kamata ita sai ta tsaya ba. Yana daga tsaye har Anti Mimi ta bata umarnin fara cin abinci bayan ta ɗaura mata tire ɗin akan cinyarta. A hankali ta fara cin abinci, sai kunkuni take a zuciyarta na zaman sa ɗakin. Oho, bai san ma tana yi ba. Nan babu alamar zai fita ɗin. Anti Mimi ta miƙe ta fita saboda kiran mijinta da ya shigo mata a waya. Shiru ɗakin, baka jin motsin komai sai na ƙarar sufin da take juyawa a plate. Nan gaba ɗaya ta ma kasa cin abincin yadda ya kamata. Ta rasa me ke damunta, kunyarsa ko haushinsa na abin da ya faru a gidanta. A gidansa ɗazun ya gagara barin zuciyarta. Jin shiru kamar baya ɗakin ya sa ta ɗan ɗagowa da nufin satar kallonsa, sai suka sake haɗa ido. Kanta ta maida ga abincinta tana sake tsuke fuska. "Sai kallon tsiya," ta faɗa a ranta. Kamar ya ji me take faɗa, ya zura wayar sa aljihu yana ɗan jan siririn tsaki. "Baki iya komai ba sai kallon mutane, laziness." Kasa daurewa ta sai da ta ɗago ta kalle sa, idanunta cike da tsiwa. "To ni da baka kalle ni ba, zaka san ina kallon ka ne?" "What?" Ya faɗa cikin ɗan kausasa muryarsa da waro idanunsa kanta sosai. "Ke, wai yaushe na zama abokin wasan ki ne a gidan nan?" Kin ciya komai ta, sai dai bakinta a sama kamar zai taɓo silin. A ranta ko addu'a take Anti Mimi ta dawo kafin ya fara zazzabga mata maraka. Gani yana matso ta ta yi saurin faɗin, "Amma matar ka ɗazun da ta yi iskanci a gaban mutane baka hukunta ta ba sai ni, kuma jinina da aka zubar ma sai na rama." Ta ƙara maganar, wasu zafafan hawaye da ke nuna tabbacin abin na ranta kamar zanen dutse har yanzu suka shiga gyargen sakowa. Cake tsaya ana kallon ta, kuka take sosai kamar wadda aka doka. Kusan tsawon minti guda da wasu sakanni ta gagara tsaida su. A hankali ya rintse idanunsa tare da fusgar da ƙaramin huci daga bakinsa. Shiru, ba shi da alamar cewa komai balle lallashinta. Ita ko sai ƙara matso hawayen take yi, wani baƙin ciki da takaicinsa na sake hasalata. Tabbas da a ce lafiyar ƙafa ta ƙalau ɗakin za ta bar masa. "Ke, sau nawa ina hana ki tarayya da wannan yaron, amma kika mai da ni sauna? Bayan shi ba muharramin ki ba, ita ko matata ce." Karan farko da tunda ta fara kukan ta ɗago jajayen idanunta tana kallon sa cikin tsakiyar ido. Shi ma kallon nata yake a tsakiyar idon. Ita ta fara janyewa cikin ƙoƙoni tana faɗin, "Ni dai ba za a raba ni da masoyina ba." Sosai kalaman nata suka daki kirjinsa, sai dai kafin yi wani yunƙuri aka dakatar da shi. "Me ke faruwa nan?" Anti Mimi da ke shigowa ta faɗa cikin dariya.
Ita ta fara janye nata idanun ba tare da ta ce komai ba, ta zame ta kwanta. Shi ma numfashi ɗan fusga cikin yanayi kamar mai borin kunya ya ɗaga kafaɗarsa. "Nothing, aunty, zan wuce gida ne, good night." Kafin ta samu damar ciya wani abu ya yi ficewarsa. Da kallo ta bisa har ya fice kafin ta jiyo ga Anam da ke faman sauke ajiyar zuciya. Komai bata ce mata ba. Sai da ta tada ta zaune, ta bata abincin da kanta tare da magungunan ta, sannan ta fuskance ta da kyau. Kai tsaye ta ce, "Mama na, kina son Sharif ko?" God forbid, Ummi." Ta faɗa cikin tarar numfashin Anti Mima da sauri. "Sure?" "Yes, Ummi." Yadda ta bada amsar da ƙwarin gwiwa ya sa Anti Miman haɗe fuska tana mata kallon sama da ƙasa. Cikin rashin wasa ta ce, "To babu so, me ya kawo kishi?